واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون إن الله مع الذين اتقوا إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
To saboda haka ana lura da wannan. Wani yana da ƙarfin hadda, in ka kai masa in yi ɗanka sai ya samu na ƙarfin hadda, ya zama yana da zihinin fazzon. In an yi haihuwa ana so a sa wa yaro suna mai kyau, kuma a yi masa tahaniki wanda za a samo dabino, a samu wani mai albarka ya tattauna dabinon, ya ɗebo da diga dabinon da yawon bakinsa, ya ɗebi ɗanya ko ya ɗiga masa ta bakin, ko ya ɗauka da ɗan yatsa sa ya goga masa daga ɓangaren dama na ciki, ya taho da shi har zuwa na hagu, ya goga a dadashinsa na ƙasa da kuma dadashinsa na sama, shi kenan. To wannan shine tahaniki. Ana son ya zama ya samu albarka irin ta dabino, domin shi dabino kowa so yake karkon ɗan dabino, ya fara da bauri ya ƙare da zaƙi, ba karkon kifi ba ya fara da ruwa ya ƙare a wuta. Wannan karkon kifi kenan, ba a son wannan. To shi ana son ya samu wannan, sannan ya zama irin mumini, mumini dan shi dabino da mumini irin su ɗaya, zaƙi ne da shi amma kuma yana da ƙaya. Duk wani zai zauna da mumini zai ji daɗin zama da shi muddar yana bin Allah. In ya saba wa Allah to ba sani ba sabo, kamar da dabino yake da ƙaya haka mumini yake shi ma, ba zai saurara wa kowa ba in ya saba wa Allah. To ake son ɗa ya samu wannan, ya kuma samu albarkar wanda ya ɗuga masa yawon bakinsa. Daman shi kamar wani iri iri ne haka ake so da fidda samfur. Idan kana neman samfur na mutane to zaɓi wanda za su yi wa yaranka. Din ka ɗauka ka kai wajen mai siffa iri kaza kaza, to in Allah da irin wannan ce za ta tashi. Amma Annabi alaihi da yake shi ɗin gurungun ne, mai ɗin gurungun shakundum, duk abin da aka kai masa ba wanda ɗan ba zai zama ba. To saboda haka ana lura da wannan. Wani yana da ƙarfin hadda, in ka kai masa in yi ɗanka sai ya samu na ƙarfin hadda, ya zama yana da zihinun fazzon, zihinun hafizun faz. In ka ba irin wannan in ya shi kenan. Wani yana da basira da hangen nesa, wani kuma tsoron Allah ne da shi, wani kunya ne da shi, wani kuma yardar Allah ce da shi, wani kuma falala albarkar ma'aiki salama tare da shi. In dai yawa ɗanka sai ya samu wannan. To wannan shi ake kulawa. Sannan a yi masa kiran sallah a kunnen dama, a faɗa masa sunansa. An gana gama kiran sallah sai a ce ya wane, ya wane, ya wane, shikenan. Sannan a yi masa tada iƙama kunnen hagu, a ce ya wane, ya wane, ko ya wance, ya wance, shikenan an gama. To ana son a samu suna mai kyau, kuma a dinga lura da manya wajen sa suna, a daina ganganci. Zamani ya zo mutane suna ganin kamar ba komai. In aka zo wajen suna sai zamana manya suna son ai kaza, kuma yara suna ganin kaza suke so. To ana samun matsala a irin wannan. Akwai wanda ya taba zuwa ya same ni, yaron sa haka ɗan ƙarami, ke a yi masa addu'a, a yi masa addu'a. Ya ce ma zan gaya maka gaskiya, ni fa na jawo. Ce duk inda kake tsammanin musifa yaron nan ya wuce. Ya ce ma ni ne sanadi. Ran da aka haife shi malamina da munna ya faɗi sunan da yake so, ni ko sai na ce ni kuwa sai ban ƙara faɗa ba. Ina cewa ni ko na kalli fuskarsa sai na ga bai ji daɗi ba. Sai shi ta malam shi kenan, ai wanda kake so. Ya ce ma daga iya wanne ci ga bala'in da ya faɗa, ga yanda ɗan ya zama. Sai mun yi hattara da wannan. Akwai wanda shi ita ma har an raɗa sunan aka zo ota ita na ba a tankwasa ta, ita ba ta yadda ba. Aka buga aka buga sai da koma limamin Sai ga abin da ta ce me take so ta faɗa, shikenan. Sai ce a gaya wa mai shela ibiri unguwar ya faɗa, ya ce an canja sunan wannan ne. Amma kullum uwar ba abin take roƙon Allah irin ya ɗauki ran yarinyar nan, ta zame mata musifa. Sai da aka samu ne ya gaya mata gaskiya, ce kin san me ya jawo abin da kika yi ran sunanta? Kika ɗauka malamin ba a bakin komai yake ba. Abin da aka yi aka gaya masa aka yi kika ce a canja, aka je aka canja, ga jarraba da Allah ya miki. So da ka sai mun yi hattara da wannan. Sannan mu dinga samun sunaye masu albarka muna sawa. Kun ga Sa'id ibn al-Musayyib kakansa ai Annabi alaihi haɗu da shi, ce ya sunan ke? Ce Hazanu, wato wahala. Sai ce bal anta Sahalu, sunan ka sauƙi. Sai ce ba zan canja ba. Shi hajji kan jika a wuya suke. Tun haka ake hattara a dinga samun sunaye masu alheri da albarka ana sawa, kuma a dinga neman katari. Katari yana daga cikin hususiya ta Annabi alaihi, katari da ake samu al'ummarsa. Annabi sun ya zauna a mazauninsa sallallahu in yana magana ta aljanna ko yana magana wani alheri ko wani nasara ko wani arziki, duk wanda ya zo sai wannan abin ya same shi. In aka haifi ɗa, ana zuwa abin da ake ciki sai a sa wa yaran suna, sai katari ya faɗa masa ya samu wannan alherin. Amma in yana maganar wuta ko ta musifa, Allah baya haɗa kowa da ita, kuma alherin Annabi kenan alayhi salam. Amma in dai na alheri, duk wanda ya zo sai abin ya same shi. To sai ga masu karatun Alqur'ani su sun fahimci wannan tun zamanin Annabi alayhi salam. In wani abu yake magana a kai, aka zo gurinsa an haihu, sai a ce ya Rasulullah, a sa masa wannan abin da kake magana a kai din saboda katari. To su kuma masu karatun Qur'ani, yana cikin karatun Qur'ani, sai gafarta malam, an haihu, ce lantana lil birra, ce an haihu, ce sunanta kenan. Ya aka ta ganin lantana, sai ka ga wata sunanta sai kulu, ko sunan wata wa izalaku, duk daidai gabar da ike yi ana can sai sunanta kenan. Mutanen ɗauka gardawa ne, katari ne a ciki. Duk abin da yake cikin wannan ayar sai ya same ta na alheri. Katari sunan abin katari hususiyar Annabi ce alaihi, haka Allah ya yi masa a cikin al'ummarsa alaihi salatu wassalam. So da haka ake sawa. Sai kuma ranar kwana 7 ɗin kuma sai a yanka masa rago guda biyu, namiji, mace kuma a yi mata ɗaya. Amma in aka yi ɗayan ma ya isa, ko mace ko namiji, nan ƙasar tamu ɗayan ake. Sai kuma a yi aski, sai a yi aski, ko mace ko namiji a aske kan, a samo garin za'afaran a shafe kan a ranar da ake askin, kashe gari a shafa, kashe gari a shafa, shi kenan zai zama lafiyayye, ba ciwon kai, ba wa'insu lahani tare da shi. Amma in aka ƙi, aka ce ana son gashin, ko mata za su ɗauke shi su harba a waya, to za a kuma sauka daga sunnar Annabi alaihi salam, matsala za ta biyo baya. Dan ɗan dai ba zai lafiya ba, ko mace ko namiji, kuma ana ta samun haka. Sannan kuma kiyama in ta tashi, sai kuma a shirya wajen tafkin nan na Annabi alaihi, ya za a ƙare, ya za a ƙare da wannan tafkin na Annabi alaihi salam. To saboda haka sai an kiyaye. Sai kuma wata matsalar da aka shigo da ita, ita ma ta magana cire yar wuya, ita ma wannan shiriri ta shigo ciki. Wai sai a ce wai sai an kawo hujja da Qur'ani ko hadisi. Shi ku kula da lafiya, kowace al'umma tana da nata. Idan suna yi sun tafi a kai, bai taɓa musulunci ba, to ruwan musulunci da shi. Idan ka haifi yaro yau, ba za a iya cire masa yar ba dan babu. Gobe ba za a samu, in yi kwan uku za a samu. Wanzamai sun iya, suna zuwa za su cire masa. Wani ya ce kakka cire, wataƙila zai kamu da cutar yar da shiriri ta ce. Masu hankali ne, sun iya, sun san ƙa'idoji, koya suka yi. In ba a cire masa ba, sai ya yi shekaru ya kasa zaman lafiya, ya ta amaye amaye, a ƙarshe sai ya ce ba a cire masa yar wuya ba, to an samu matsala. Sai kuma hifat na ya mace da ake yi, hifado, in an zo a cire, a yanke mata beli al'aurata.
Ita ma sai ake nema a soki wannan, wanda shi ma Annabi alaihi salam shi ya koya Ummu Adiya da kansa, ya ce a zalin zauji ya fi zama alheri ga miji in an yi wa mace wannan, an fi zaman lafiya da ita, sannan kuma mijinta zai gamsar da ita. Amma Balaraba mutum yana so ya zagi mutum, sai ce masa ya bi galfa, ya dan mata da ba ciro beli ba, domin an ce wadda ba cire beli ba kalli ɗa namiji guda ɗaya zai ishe ta. Kun ga waɗanda suke yaɗa mana wancan ƙasashen waje suna cikin wanda Allah yake cewa da mu la tattakhizu bidanatan min dunikum la ya'lunakum khabala, ba sa sako-sako wajen jefa ɓanna. In ba a yi mata ba za ta mai tsananin sha'awa, namiji kasa gamsar da ita. To kaga an shiga wata fitina kuma an bar abin da Annabi alaihi salam ya ɗora al'ummarsa a kai. To wannan abun kulawa ne, yar wuya da maganar beli na ya mace da kuma maganar aski, shi ma a cewa a bari sai bayan kwana 7, bayan kaza kaza, ko bayan kwana 14 an riga an yi gama ɗauke-ɗauken hotuna, wai sannan a yi. To ga mutum me ake ta hoto kuma? Ga mutum me ake ta hoto? To in ka lura da kwakwalwar mu yanzu, wannan ai rashin hankali ne. Mutum ya bar sunna Annabi alaihi ya ɗauki wani abu, wai mata su ɗauke shi a wannan. Kuma sannan wai gashin ake so, ko ba abu yadda gashin zai ƙaru ba. In yaro ya zama na kansa su ɗullu da yi, ko kansa kamar gashin ɗan shila da aka kyankyashe, sai a yi ta shafe-shafe. Yasa duk wanda ya zo ce masa ko wancan zamani ne, idan yaro ba shi da gashi kana so ya gashi, kira wanzami ya aske kan tas. Sai ga mace ta fara rawar jiki, ce gwada. In aka aske ɗaya da ya sake tohowa a sake, ba za a yi huɗu ba, sai kan ya zama sukub. Amma in za su dinga zuba masa, za su dinga shafa masa mai na 100,000 kaza, ba zai gashin ba, sai dai su ta bautar banza. Amma muddar aka aske aka koma ɗaya, biyu, uku, an daina, duk abin da ake so na gashin su zai fito. To.